Hasada. Abin da ake kira hasada shine tamanni zawali ni'imati anil ghairi, ko tamanni zawali ni'imati anil mahsud. Mutum ya rinka fatan gushewar wata ni'ima akan waninsa, fatan ni'ima ta gushewa wani dangane da mutumin da kake mahasada. Hasada bala'i ne, cuta ce, da'un qadim, cuta ce mai tsanani, cuta ce wadda ke kai mutum zuwa ga kafirci, cuta ce mai kai mutum zuwa ga la'antar Allah, cuta ce mai kai mutum zuwa ga kisan kai, cuta ce mai kai mutum zuwa ga kauce ma gaskiya. Shi yasa malamai suke cewa babu wata cuta wadda take da tsanani, wadda take da haɗari, wadda take da ta'annitinta ya kai ya kawo kamar cuta ta hasada. Hasada takan kai mutum zuwa ga kafirci. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu labarin Iblis. Abin da ya kai Iblis zuwa ga kafirci da zuwa ga la'antar Allah shine hasada. Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaukaka darajar Annabi Adam alaihi salam. Allah ya ba shi falala mai girma. Allah ya sanya sa cikin gidan aljanna. Allah ya ɗaukaka darajarsa. Allah ya ba shi ilimi wanda bai bai wa sauran mala'iku ba. Sannan kuma Allah ya halicce shi da hannayensa. Wannan ni'imomin da Allah Maɗaukakin sarki ya ba Annabi Adam, sai Iblis ya yi hasadarsa. Sakamakon Allah da ya ce a yi masa sujada, abin da ya hana masa yin sujada shine hasada. Yake cewa ana khairun minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Kaga hasada ta sabbaba masa yin biyayya wa Allah madaukakin sarki, har Allah madaukakin sarki ya la'ance shi. Kaga hasada ta sanya mishi abubuwa guda biyu, la'antar Allah da kuma mi da kafirci. Hasada takan kai mutum zuwa ga kisan kai, takan kai mutum zuwa ga kisan kai. Mutunan da kake wa hasada, kakan yi sila na kashe shi, na sanadiyar fitar masa da rayuwa. Shi ma wannan Allah ya ba mu labarin haka cikin Alkur'ani. Allah ya ba mu labarin kissoshin ko kissar ‘ya'yan Annabi Adam alaihi salam, Habila da Qabil. Allah yake cewa watulu alaihim naba alladhi atainahu ayatina la watulu alaihim naba bani Adama bil haqq idh qarraba qurbanan fatuqbila min ahadihima wa lam yutaqabbal min al-akhar qala la'aqtulannak. Allah ce ka karanta musu labarin ‘ya'yan Annabi Adam guda biyu yayin da suka kai wani abu na kusanci zuwa ga Allah. Allah sai ya karɓi abin ɗaya, bai karɓi abin ɗayan ba, sakamakon tsarkake niyya da ɗayan yayi. Ɗayan na ganin Allah ya karɓi, ya samu ɗaukaka, ɗayansa shi bai samu ba, ta sanadiyar karɓuwa da ya samu wurin Allah madaukakin sarki. Yanzu ɗayan sai ya yi hasada ɗan uwansa. Me yake ce masa? La'aqtulannak, yake cewa wallahi sai na kashe ka. Menene ya sha mishi kisan kai? Hasada ce na Allah ya fifita ɗan uwansa a kansa. Sai ke cewa la'aqtulannak, wallahi sai na kashe ka. Ɗan uwan sai ke ce masa inna ma yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓa ne daga abin da aka sanya takawa ciki. Ɗan uwan nasa ya yi masa fatan alkhairi, la in basatta ilayya yadaka litaqtulani ma ana bibasitin yadiya ilayka liaqtulak inni akhafu Allah rabbal alamin. Yake cewa da za ka sanya hannunka ka yi ƙoƙarin kashe ni, ni ba zan sanya hannuna ba zuwa ga kashe ka, saboda ni ina jin tsoron Allah. Inni uridu an tabu'a bi ismi wa ismika fatakuna min ashabin nar. Inni uridu, yake cewa ni ina tsoro. Malamai suke cewa ana kaddara lamun, inni la uridu an tabu'a, ni ba na nufi, ba na son, bi ma'ana laifina da naka shi zamanto an ɗora masu, saboda wannan zai silar shigar da kai wuta. Amma da ƙarshe Allah sai ce mana fatawwa lahu nafsuhu qatla akhi, sai abin da ransa ya riya masa na kashe dan uwansa Sai ya aikata, faqatalahu, sai ya kashe dan uwansa. Menene ya sha wannan sila na kisan kai? Shine hasada. Malumai suke cewa hasada takan sa mutum ya kauce ma gaskiya ga ta yana ganinta. Shi ma Allah ya ba mu labarin Yahudawa, sanadiyar kangare wa manzon tsira sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da suka yi, sanadiyar hasada ce. Sun yi tsammanin annabta za ta zo ga hannunsu, ga zuriyarsu, gare su, su Banu Isra'il. Amma da Allah ya sanya annabta ta zo zuwa ga zuriyar Annabi Isma'il, sai suka kangare. Allah ya ce ya'rifunahu kama ya'rifuna abana'ahum, sun san annabi hakikanin sani kamar yadda suka san 'ya'yansu, amma hasada ta sa su suka kaurace ma karɓar annabcin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hasada tana da sharri, tana da haɗari, takan kai mutum zuwa ga kafirci, takan kai mutum zuwa ga ridda, takan kai mutum zuwa ga la'antar Allah, takan kai mutum zuwa ga afkawa cikin kaba'ir dhunub, takan kai mutum zuwa ga kauce ma gaskiya. Kuma ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya muna kashedi a cikin hadisin Abu Huraira, hadisin da Imamu Ahmad ya fitar, haka Imamu Nasa'i ya fitar da wannan hadisi. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa iyyakum wal hasada, kashedinku daga hasada, kashedinku daga hasada. Fa innal hasada, lalle ita hasada, mu sani da cewa lalle ita hasada ya'kulul hasanati, tana canye kyaukyawan ayyuka, kama ta'kulun narul khataba, kamar yadda wuta take canye kwangon ice, iccen da ya rarake, yadda wuta take jin daɗin canye shi, haka hasada take canye ayyukan alkhairi da mutum ya gabatar. Hasada tana da haɗari, kuma babban haɗari ne da ke kai mutum zuwa ga halakar Allah. Fatan gushewar ni'ima, wani ɗan uwanka Allah ya yi masa ɗaukaka, ko Allah ya ba sa dukiya, ko Allah ya ba shi ilimi, ko Allah ya ba shi sarauta, ko Allah ya ba shi kyawu, ko Allah ya ba shi kowace irin ni'ima, kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fa inna kulla dhi ni'matin mahsud, dukkanin wata ni'ima sai ka samu ana mata hasada. Fa inna li kulli dhi ni'matin mahsud, kowace irin ni'ima sai ka samu ana mata hasada. Kai hatta da'awa, karantarwa don ɗaukaka addinin Musulunci, hatta karantarwa, mutum ya zo yana karantar da al'umma, sai ka samu akwai masu yi masa hasada. Ɗalibi ne kai, sai ka samu daga cikin ɗalibai akwai masu maka hasada. Malami ne mai karantarwa, sai ka samu daga cikin malamai akwai waɗanda kai imani ma za ka yi kana bautar Allah maɗaukin sarki, sai ka samu akwai masu maka hasada. Hasada tana da haɗari, kuma daga cikin manya-manyan haɗarin hasada shi ne yin hasada ba kowanne ne daga ciki ba Allah ke masa gamdagatar da tuba zuwa ga Allah. A duk lokacin da mai hasada aka yi masa nasiha cewa ya daina yin hasada, ko ka bari ma wani hasada, zai ce wanan ciyan ne, ni wane yake da shi da zan masa hasada? Shi kan kansa ba zai gane cewa yana yin hasada ba, balle ya tuba. Sharrin da take da in malamai ne, wani ku bari ma wani hasada, Allah ne ya ɗaukaka shi, ko Allah ne ya bashi ilimi, ko Allah ne ya bashi dama na karantarwa, ko Allah ne ya bashi sarauta, zai ce wanan ciyan ne, ni ke gare shi, kuma alhali ya san yana masa hasada, amma ba zai yi ƙoƙari don ya tuba ba. Inda take da haɗari kenan. Hasada tana da haɗari. Shine abin da ake kira hasada, ka rinka yi ma ɗan uwanka, Allah ya bashi wata ni'ima, wata ɗaukaka, wani abu, sai ka rinka fatan wannan ni'imar, wannan ɗaukakar, wannan shugabanci, wannan dukiya, wannan falalar da ya samu ta gushe, ta lalace. Wannan shine ake kira hasada. Tana da sharri mai girma.